Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yanka pieces gown mai straight skirt. Kamar yadda kuke gani a farkon hoton da yake farkon wannan bidiyo, wani sabon style ne wanda na san cewa za mu shiga yayinsa. Ni yanzu ma har na riga na ɗinka kusan guda biyu, so wani kuma zan ɗinka. Amma kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwanka ko zuwanki wannan channel namu mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan muna roƙo a yi mana liking, sannan kuma a yi sharing. A ɗan yi haƙuri, zan ɗan guntun bayani. Kamar yadda cikin sabbin videos ɗina nake faɗa cewa mun fara koyar da ɗinki complete ɗinsa a online bisa sharuɗin da muke basuwa na cewa sai da keken ɗinki, kuma sai ya zamana cewa an iya sarrafa keken ɗinkin. To, bisa ga wannan, mutane da yawa sun zo muna koyar da su, kuma gaskiya a yadda na gani, mutane da yawa suna fahimta. Duk waɗanda suka shiga wannan tsari, suka biya kuɗi, aka fara teaching ɗinsu a private a Telegram, so dukkaninsu ba ko mutum ɗaya wanda bai fahimci me ake yi ba. Kuma gaskiya na yaba ƙwarai da yadda na ga ana ganewa. Ni ma a farko gaskiya na ɗan shakka shakka cewa anya za a iya ɗinki complete online? So amma yanzu gaskiya na ba da 100% cewa ana iyawa, amma bisa sharuɗa da muka basuwa. Akwai kusan mutum 10 wani abu waɗanda yake duk sun yi registration online, kuma daga farko suka fara koyo har zuwa ƙarshe. To suna nan ma, wasu ma an yi nisa ƙwarai, wasu sun yi nisa ƙwarai. Kamar yadda muke yi, muna misali tun daga farko, idan ka cika ko kin cika sharaɗin cewa kin iya sarrafa keken da sauransu, to za mu fara tura miki bayanai da yadda ake ɗaukar measurement da dukkanin abin da ya buƙata a ɗauka idan an kawo ɗinki, muna faɗansa. Sannan wajen yanka, mu dawo kuma yanka skirt, haka dai kawai za a bi daki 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 daki. Muna tura hoto, muna tura bidiyo yadda ake shi wannan koyo online. To wanda ya ji shi na buƙata shi ta iya koyo ko shi na iya koyo online, ana ganewa sosai. To sai shi neme mu a lambar wayan mu wacce muke bayarwa, 07063797571. Sai a neme mu a ji yaya cikakken bayani yadda za a yi registration ɗin yake, sai a fara training. Sai su kuma masu neman ƙwarewa, su kuma wa'annan ma da group ne, a normal group na WhatsApp, har Telegram kuma, inda shi kuma za su dinga tambayoyi ne ana ba su amsa a kai. Ko kuma idan kila ana so a yanka wani style ko wani abu dai, to idan a turo mun fahimci yadda abin yake, to za mu yi bayani insha Allah. To sai a biyo mu yanzu zuwa cikin bidiyon mu a ga yadda ake yanka ita wannan gown pieces, amma kuma mai straight skirt. Gown pieces tana tsara gabanta, sai a mata straight skirt, kamar dai yadda kuka gani a farkon bidiyon wannan, a farkon bidiyo na hoto, mun ɗaura hoto na wannan style ɗin. To sai a biyo mu a ga yadda ake yanka shi wannan style ɗin. Yawwa, to kamar yadda kuka san cewa ana yanka gown pieces, za a ɗebi tsawon wacce za a yi ma gida biyu. Ga shi yanzu ni wacce zan yi ma, na ɗebe tsawonta 56 gida biyu. 56 gida biyu shi na cire a nan. To ga shi nan gida biyu, 56. To yanzu atamfar zan rage mata faɗi kamin in fara yanka ita wannan riga. Gaba ɗaya ƙyallen da zan yi amfani da shi, Zan mayar da shi kamar 40 ko saboda ƙasan ba zai buɗe ba. Ƙasan kamar yadda kuka san ana yanka abaya, haka ake yanka ita, yadda faɗin ƙasa abaya yake. Zan mayar da ita wannan gaba ɗaya ƙasar rigar, zan mayar da shi 36. Kawai faɗin rigar, faɗin ƙyallen da zai amfani da shi gabaki ɗaya, zan mayar da shi 36. 36 kenan, kamar daga nan idan aka cire gashi 36. To amma kuma ya danganta da wacce za a yi ma. Idan mace da girma sosai, to za a iya ƙarawa. In ni wadda zai ma wannan, bust ɗinta 17 ne, waist ɗinta 14. To amma kamar da muke faɗa a dukkanin measurement, awo na canza, girma na canzawa, awo na canzawa, girma na canzawa, awo na canzawa. To misali ku yanzu idan za ku yi mace mai kauri mai ƙiba, to kun ga dole za ku ƙara measurement ɗin. Misali kila ya kai 40 ko ma fiye da haka ko ƙasa da haka. To amma wanga awon da zan yi, duk wadda bust ɗinta yake 18, 19, 20, duk wannan awon zai musu. Yadda zan yi nan zai musu. Ko kuma daga bakin awon bust ɗin da yake 15, 15, 16, 17, 18, 19, duk wacce suke da bust ɗinsu a nan yake, so wannan awon zai musu. Idan ya kai 20 kuma, to za a iya ƙara kaɗan. So yanzu na cire 30, 36, faɗin atamfar gaba ɗaya 36 gida biyu. Gashi zan cire. So kun ga wannan ƙyallen, maybe kila ko ɗan kwali ko wani abu ne yau. To yanzu za a raba gida biyu. Shi wannan 36, 40, 56 ɗin gida, za a raba gida biyu. To bayan raba gida biyu, sai a zo a buɗe, a buɗe, a raba su, a fitar da shape ɗin zip. Idan wacce za a yi ma tsawonta 56 ne, to sai a ƙara ya kai kamar 58.
اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام.
To gashi yanzu na raba su biyu, na ɗebe shape ɗin zip. Kawai dai za a naɗa shi kamar yadda ake yanka ainihin gown pieces. To kamar yadda ake yanka ainihin gown pieces, gashi nan na ɗebe shape ɗin zip, na cire shape ɗin zip inci 1 da rabi. To sai a zo a cire half cut, half cut inci 15. Sai a zo a cire faɗin kafaɗa wacce za a yi ma, kamar yadda dai an ka saba yadda kuna ainihin kowace. Ita wannan zan cire mata inci 6 da rabi, kasancewa bata da girma. Idan a wancan side gefe guda kuma duka dai kafaɗan zan sa mata inci 13 ne a kafaɗan tata, wai 14. To kun ga zan cire inci 7, inci 6 da rabi. Idan aka ɗauko wancan half inches ɗin sai ya zama, idan aka ɗauko wancan cikin sauran hamatan zai zama inci 14 kenan daidai. To yanzu ga inci gashi. Sai faɗin nan ƙasa nan wajen, faɗin shi inci 3 da rabi. Faɗin nan under bust ɗin inci 3 da rabi. To kawai sai a ɗebe kuma misali daga shoulder zuwa inda breast zai ƙare zuwa under bust shine inci 13, ga 13 nan. Yawwa, to sai a ja layi daga nan 13 zuwa nan inci 6 da rabi. Wai daga nan inci 3 da rabi zuwa inci 6 da rabi ɗin kamar haka kenan. Sai a ja layi. Yawwa, ina fata ana fahimta. So bayan an ja layin, sai nan shi ma a zo a ja masa layin sai ya wuce kamar tsaye kenan. Kun gani, gashi nan kamar haka kenan. Idan ya to straight, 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 nan kuma sai ya zo. Kuku ga cewa bai wannan layi inci 4, inci 3, inci 3, inci 3 bai wannan ba. Wannan ga wanda iya ba buƙatar a yi shi, wanda bai iya ba ne shi yake buƙatar yi wannan. Yawwa, to yanzu haka Wannan shine measurement ɗin breast kenan. Nan shine breast, nan kuma shine under bust. Yanzu sai faɗin pieces can ƙasa, faɗin ƙasan can ƙasan pieces ɗin. Pieces ɗin a sa faɗinsa inci 8 ko kuma inci 8 da rabi. A sa inci 8 da rabi, ga inci 8 da rabi ne. So yanzu kawai za a aza rula daga nan layin sai zuwa nan inci 8 da rabi ɗin, 8 and a half inches. Faɗin ƙasan pieces ɗin kenan 8 and a half inches. Daga nan 3 and a half inches ɗin sai a ja layi. So kun ga wannan shine layi, shine faɗin ƙasan pieces ɗin da aka sa. Kuna iya ƙarawa, kamar yadda gaya muku, ƙawan na ƙarawa, girma na ƙarawa. Idan wacce za a yi ma nata ya fi girma kila, to ana iya ƙara inci guda ko half inches. Misali ni yanzu wannan ma ina ma ya shawo kuma in kai shi ma inci 9. To zan ma kai faɗin wannan inci 9. Yawwa, zan mayar da shi 9 inches. Ga in 9 inches nan, zan mai da layin 9 inches daga nan under bust zuwa ainihin 9 inches. To wannan shine layin da kuma faɗin ƙasan inda a nan ne za a sa cordless inda yake. So yanzu kawai sai a zo a yanka, a yanka ga baki ɗaya har na ƙasa, a yanka ga baki ɗaya har na ƙasa. So kun ga wannan shine na gaba da baya, wannan shine gaba da bayan. Shi kuma wannan kawai za a birkito shi sama ya dawo ƙasa, sama ya dawo ƙasa. Shape ɗin zip ɗin a mayar da shi ya shanye gaba ɗaya ya koma daidai girma guda kamar da wannan gefen kenan. Kawai dai kamar dai yadda ake yanka gown pieces, shi ma wannan kawai duk guda ne, ba wani bambanci, illa kawai bambancin da annan shine faɗin ƙasan. Sai a zo a cire breast cup, a cire breast cup kamar yadda aka ɗebe half cup ɗin wancan 15 farko, za a cire 15, sai inci 13 shine wannan, shine under bust. Faɗin wannan ƙyallen da faɗin wannan wajen da za a yanka breast da shi a sa inci 2, faɗin wannan layin kenan inci 2. Sai breast zai fara daga shoulder zuwa inci 7, breast zai fara ga inci 7 nan mun yi alama. Wannan duk kun iya yanka shi a cikin bidiyo yadda ake yanka gown pieces. To gashi wannan kawai shi ma zai zo daga wannan zai wuce can zuwa, zai wuce daga nan zai wuce zuwa can ƙasa. To wannan shi kenan, kun ga kawai wannan bari kai mu je shashaf ba tunda sun da kowa ya iya yanka wannan, kowa iya, ba sai na tsaya wani dogon bayani ba. Ko ku ga bai zane ba, to ni ba sai na ba da buƙatar in yi, tunda kowa dai ya iya, kowa sai shi yadda ya iya. Kawai dai almuhim shine faɗin ƙasan skirt ɗin, ya faɗin ƙasan rigar ya fito yadda ake so. Kar ku ga ban zana ba, ni gaba ɗaya ma asali ko zane ba na yi, da bayani kawai na fara. Sai a zo a cire faɗin nan saman inci 1 da rabi ko 2. Na ta sauri sauri kawai yadda muka saba haka ne kawai. Ba wai a zo a cire wannan 13 ɗin, sai wannan inci 15 ɗin half cut. Kawai sai a kawai wannan ina so dai kawai wai ku ga yadda ake ƙarshen bidiyo yadda ake wannan riga. Shi kuma wannan daga nan zuwa inda ya rage zuwa nan Daga wannan layin zuwa nan inda ya rage ɗin shine faɗin gaba ɗaya, faɗin riga kenan. Misali yanzu gashi zan sa shi, ba sai an auna ba. In ma kuma ya kama sai kuma auna ɗin, to bari auna muku ku ji yaya awon yake. Idan ya kama, to shi kuma faɗin wannan shi kuma inci 11, faɗin nan shi kuma inci 11, 11 inches a nan ƙasan kenan, 11 inches shi ne faɗin piece ɗin. To ina fata dai an riga an gama fahimtar komai dangane da ita wannan riga, gown pieces, amma kuma wacce bata buɗe ba. So kun ga shi kenan. Yanzu kawai sai a zo a idan za a yi turn up ne, duk da turn up ɗin shi ya fi. Kawai ƙasan nan sai a zo a yi masa round. To shikenan, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, shine da ake yanka ita wannan riga. Kun ganta, ga ta dai an yanka gown pieces mai breast cup, amma kuma ƙasan bai buɗe ba. Cordless da za a yi amfani da shi, za a yi amfani da cordless yadi guda, yadi guda shi zai isa a yi wannan ɗinki complete ɗinsa. So yanzu bayan an riga an buɗe, ba za a yanke tsakiyar nan ba. Tsaguwan, yawa, tsaguwan daga nan ƙasa a auno kamar zuwa ta kai tsawonta ya kai tsawon 30, 38, tsawon tsaguwan 38 daga ƙasa, 38, 38 nan. Kar ta wuce, in ta wuce zai zama da cewa ana ganin cibiyar mai ɗinkin. So 38 kawai ko 37 ma duk zai yi. Cordless ɗina ga shi na riga na so yadi guda wanda zan yi amfani da shi a wajen wannan ɗinki. Kawai zan aza haka ne, zan aza, amma sai bayan na manna breast part, sai an manna breast part, na yanka lining, na ya komi, sai kawai in zo in manna wannan. Bayan na manna, na ɗinki shi ya kwanta da kyau da kyau, sai in zo in yanka tsakiya. Na yanka tsakiya wajen yin lining ɗin rigar. To ba ma za a yanka tsakiyan ba, sai an haɗe breast cup ɗin gabaki ɗaya, an yi ma rigar lining. In an ma rigar lining, to wajen kame a birkice ta, to sai a zo a tsaga, sai a ɗinke a birkice gaba ɗaya complete. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Ina fata an fahimci bayanan, duk na ga bidiyon ya ɗan tsawo. So amma shine ina ganin cikakken bayanin da zai sa a gane. To kamar yadda na faɗa muku, wanda yake son shiga online group ɗinmu na Telegram da kuma WhatsApp, da kuma wanda ke son shi ƙware, da kuma mai son ya koyi ɗinki daga farko, in akwai keken ɗinki kuma iya sarrafa shi, to sai a neme mu a 070 63 79 75 71. Sannan don Allah masu ɗaga videos ɗinmu suna zuwa suna sarrafa su ta hanya daban, don Allah su daina. Idan ma kuma su ba su daina ba, sun ji sun ci abin da ba hakkin su ba, suna ci ma kansu, haramun ne, tunda ba da izinin masu shi suke neman kuɗi da shi ba. To wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Na gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Yawwa, afuwan, na manta akwai bayanin da ban saba, shine bayanin straight skirt. Ita wannan riga dole sai an mata straight skirt. Straight skirt dole sai an mata shi, ko kuma single zani. Amma abin da ya fi sauƙi straight skirt idan aka samu shi yadi. So wannan ga straight skirt shi na riga na yanka, wanda kai tsaye an riga an yanka shi. Wanda kuma bai iya yankawa ba ko wata bata iya yankawa ba, sai a duba a cikin channel ɗinmu, akwai bidiyo yadda ake yanka straight skirt, sai a kalla. So wannan shine bayanin da manta ban sa ba. Straight skirt shine wannan kenan, wanda shine na rigan. Yawwa, assalamu alaikum.